Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Halin da ake ciki yanzu haka a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka waɗannan labarai da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, yana da kyau idan ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika, mai sauraro, ko ya kasance ba ka ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari labaran domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a yanzu haka. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. Wanda yana da kyau, mai sauraro, idan ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas waɗannan rahotanni naka ne. Yana da kyau ka tsaya ka saurari bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Haka zalika, mai sauraro, ko ya kasance baka ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan labarai domin ka ji abin da yake wakana a halin yanzu. Wanda muna fatan Allah ya ci gaba da haɗe kan waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a yanzu haka duk wanda zai fito ya magana a kan waɗannan ƙasashe yana fitowa ya bayyana cewa ya kamata a ce a yanzu haka an ƙara samun sauye-sauye dangane da abubuwan da suke faruwa a yanzu haka a waɗannan ƙasashe, Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Sai dai mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka duk wanda ya san irin abubuwan da yake faruwa a ƙasashe, to tabbas zai bayyana cewa shugaban ƙasar Nijar da shugaban ƙasar Mali da shugaban ƙasar Burkina Faso tabbas suna iya bakin ƙoƙarinsu domin ganin cewa sun gina waɗannan ƙasashe kuma sun faranta wa talakawa. Amma yanzu haka wasu da yawa suna ƙorafi akan abin da yake faruwa tsakanin waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Inda a yanzu haka, mai sauraro, ga waɗannan cikakkun labarai, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, za ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna maka dai, da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ke muku. Abu mai matuƙar muhimmanci na tafiyan AES na ziyaran shugaban ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka, African Union, ga ƙasar Burkina Faso. Abun dariya da farko kafin mu shiga bayaninmu na yau, wai duniya gaba ɗaya yau suna bikin ranar aihuwan Hitler. Hitler wanda Turawa suka shekara da shekaru suna nuna da cewa shine mujrimi, ya kashe Turawa, ya kashe amma Yahudawa miliyan 6, mutum ne wanda bai ma san mutunci ba, wanda suke cewa shine sababin da aka yaƙin duniya na biyu. Yanzu a sababin wannan yaƙin da ƙasar Yahudawa nan take ma Iran, sannan kuma kahin shi abin da suka yi ta yi a Gaza, mutane yanzu sun gaji, har ma ɓoyewan yanzu da suna tsoro, yanzu mutane sun hito suna nuna da cewa ashe Hitler ya yi gaskiya. Tunda akwai wani misali na Hitler da ake magana da ake cewa wai Hitler ya ce, ban san da gaske ne ya ce ko bai ce ba, amma abu ne shahararre ya haɗu da shi ake cewa shine ya faɗi. Wai ya ce ya kashe Yahudawa duka, amma sai ya bar wasu 'yan kaɗan. Ya ce sababin da ya sa wai ya bar wasu 'yan kaɗan kin nan, dan daga baya duniya za ta san da cewa wa'innan Yahudawan su ne sharrin mutane, ba mutanen kirki ba ne. To kamar yanzu mutane wai suna ga da cewa ashe bawan Allah nan ya yi gaskiya.
Ko ma dai menene ake yau, duniya gaba ɗaya wai tana bikin aihuwan Hitler. Abun mamaki. Idan mun dawo cikin labarai namu na yes, a yau ranar 20 ga wannan wata na Abril, shugaban ƙasar Burundi kuma shine shugaban ƙungiyar African Union ya kai ziyara, ya sabka a Ouagadougou, Burkina Faso, inda zai tantamna da Kaftin Ibrahim Traore a matsayin shi shugaban ƙasar Burkina Faso kuma a matsayin shi shugaban ƙungiyar ƙasashen AES. Wannan shine muhimmancin abun. Duka ƙasashe guda uku nan, Burkina Faso da Mali da Niger, tunda suka yi juyin mulki, ƙasa ƙungiyar Union African ta hana su su je su zamna cikin wani taron su ko kuma wasu tallafi da suke ba da ko kuma wasu activities Union African. Wayannan ƙasashen guda uku gaba ɗayan shi babu. Har akwai wani lokaci ma da cikin bayanin Captain Ibrahim Traore yana ba 'yan jarida amsa, suka tambaye shi alakan shi da Union African. Daga bakin shi da kanshi Captain Ibrahim Traore ya ce shi wallahi bai ma sani ba yana cikin wannan ƙungiyar ko ba cikin ta, ya ce shi dai bai damu ba. Kenan mu gani yanzu shugaban ƙungiyar African Union shine da kanshi ya sabko ƙasashen AES. Abun ne da yake nuna kenan na cewa AES a diplomasiyance sun yi ƙarfi. Sun tilasta ma duniya gaba ɗaya ko ƙasashe ko ƙungiyoyi su yarda da cewa akwai ƙungiya mai mahimmanci wanda sunanta AES, kuma dole ne a girmama wannan ƙasashen, sannan kuma a girmama decision da ra'ayin da suke tafiya. Ga sunan sun zo, mun gani sasantawa da ake tare da CEDEAO, mun gani ƙasashe da yawa suna aika ambasadorinsu ko a Burkina ko a Mali ko a Niger kin. A diplomasiyance zan mu ce AES tahiyar ta gata nan tana da kyau. Zan mu ji da menene shi shugaban ƙungiyar African Union ya zo ya tattauna tare da shugaban ƙungiyar ƙasashen AES. Ta yiwu daga baya zan mu gani cikin 'yan watannin nan na cewa sun dawo su ce sun ɗauke duka wasu takunkumi da suka ɗora ma ƙasashen AES. Ta yi su ce kenan za su bar ƙasashen AES su fara dawa suna mu'amala da su. Ga shugabannin AES, ga ƙasashen AES, abu ne mai kyau, amma shekarun nan da aka yi na kafa AES ko kuma shekarun nan da wayannan ƙasashen suka yi daban-daban na tafiyansu da suke su kaɗai, sun tabbatar da cewa su ko suna cikin wani ƙungiyar ko ba su cikin ta, tafiyan ƙasashen nan tahiya ce babu ja da baya. Zan mu je menene zai faru yau in sun hito da bayani, za ku ji mu dala-dala. A gaggauce kuma ɗan ƙarin bayani na abubuwan da suke faruwa tsakanin Iran da yaƙin Turawan nan. Mun gani da cewa dai Hormuz kenan an buɗe ba a buɗe ba, an buɗe ba a buɗe ba, har muka gani ma da bayani ya hito na cewa wai shugaban ƙasar Amurka ya ce sojawan shi wanda suka kare a buɗe Hormuz kenan, wanda suka tsaitsaya a waje, wai sun amshe wani jirgin ruwa na kasuwanci na ƙasar Iran, kenan jirgin cargo. Iran ta fito ta ƙaryata abun, suka ce wani abun ba zai taɓa yiwa ba, abu ne wanda sojawan Iran ba za su ba da kansu ba ko su yarda a amshe musu batansu na kasuwanci, batansu na cargo. Sun yi to dai sun karya abun. Har cikin sasantawa wanda ana nan ana cikin shirye-shiryenta, wanda kamata ya mani a ce jiya 19 nan tawagogi na Amurka da na Iran sun sabka a garin Islamabad a Pakistan. Iran ta hido da bayani ta ce ita yanzu ba za ta je ta zamna da ƙasar Amurka ba, tunda tawagan Amurka da take zuwa ba tawaga ba ce da take zuwa don a sasanta, ba tawaga ba ce mai faɗin gaskiya, tawaga ce wanda tana zuwa don ta tilasta ra'ayinta. Ita kuma Iran ta ce ba za ta yarda da kowace ƙasa ba ta tilasta mata ra'ayinta. Shine sababin da yasa suka ce ba su zuwa a sake wannan tattaunawan. Abubuwa a zancen Iran kenan suna iya ƙara ɓacewa, mu gani an ƙara dawa da bama-bamai. Mu ci dai gaba da addu'a, tunda ba abu ba ne da yake tara gyara kowa.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani za a bi akan waɗannan al'amura da suke wakana a halin yanzu, wanda kowa dai da irin shawarwarin da yake bayarwa a yanzu haka. Tabbas mutane da yawa daga cikin ƙasar Najeriya yanzu babban burinsu shine a sauya musu shugaban ƙasar Najeriya ɗin, ba don komai ba illa yadda mutane da yawa suke bayyana cewa baya son ci gaban ƙasar Najeriya, kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa kuma suna bayyana cewa tabbas Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana iya bakin ƙoƙarinsa domin ya ga cewa ya gyara wannan ƙasa ta Najeriya, abin ne ya ci tura, kamar yadda a yanzu haka kowa dai yana fitowa ya bayyana ra'ayinsa akan irin yadda yake gani ya kamata a ce a ci gaba da kasuwanci a koda yaushe tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar Najeriya. Domin a yanzu haka, mai sauraro, mun gaya maka wasu da yawa suna bayyana cewa ya kamata a dawo alaƙa domin a ci gaba da wannan musaya tsakanin Nijar da Najeriya. Wasu kuma da yawa sun bayyana cewa a'a. To a yanzu haka muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan al'amura da suke faruwa a halin yanzu. Haka zalika, mai sauraro, na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Nijar ko kuma na ɗan ƙasar Najeriya za ka fito ka tofa albarkacin bakinka kamar yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Haka zalika muna fatan Allah ya ci gaba da kawo mana ci gaba a ƙasashenmu gaba ɗaya. Domin kuwa a yanzu haka, mai sauraro, ka san cewa muddin idan mutanen ƙasa ba sa addu'a, to tabbas ci gaban nan fa ba zai zo ba. Haka zalika duk abin da aka sa a gaba, to tabbas zai iya rugujewa a koda yaushe. Amma idan har aka ci gaba da addu'a, to Allah zai dafa a koda yaushe domin a ga cewa wannan ƙasa ta Nijar da Mali da Burkina Faso sun yi abin bajinta. Haka zalika kuma sun kawo ci gaban da mutane da yawa za su yi alfahari da su a koda yaushe. A yanzu haka, mai sauraro, na san cewa matsayinka na ɗan ƙasar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso, dole ba za ka rasa abin faɗa ba akan yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. To muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Mun gode.